أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 204 a karatun Al'adabul Mufrad wanda muke gabatarwa, littafin al'imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu sake karanta hadisi na 878 domin gabatar da sharhi a kansa insha Allah, shafi na 285. Al-Imam al-Bukhari ya yi wannan babi na 388, babu tamanni, wato babi game da matsalar da ta shafi fata. حدثنا خالد بن مخلد البجلي قال حدثنا سليمان بن بلال القرشي قال حدثنا يحيى بن سعيد المجود قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة، ya ce ya ji Abdullahi bin Amir bin Rabi'a ya kulu yana cewa qalat Aisha, Aisha ta taɓa cewa a riƙan nabiyu sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, an taɓa samun wani dare wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa yin barci. A riƙa, ya kasa yin barci. A riƙa da sahira waznuhu wa ma'anahu. A riƙan nabiyu bi ma'ana sahiran nabiyu sallallahu alaihi wasallam zata laila. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laita rajulan salihan, ina ma a samu wani mutumin ƙwarai, min ashabi, daga cikin sahabbaina, ya ji'uni, wanda zai taho gare ni, fa ya harusani allailata, ya tsare ni a wannan daren. Id sami'na sautar silahi, ta ce sai muka ji ƙarar makami. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man haza, waye wannan? Ƙala, sai mutumin ya ce, sa'adun ya Rasulallah. Mutumin ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas ne. Ji'itu a harusuka, na tafo ne saboda in tsare ka. Fanaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wato sai annabi ya samu yin barci, hatta sami'na gatitahu, har sai da muka ji minsharinsa. Wannan yana nuna minshari ba laifi ba ne. Al-gatit shine as-sautu alladhi yakhruju ma'a nafasin na'imi tardiduhu haythu la yajidu masagan, yanda ya taho an nihayatu fi garib al-hadis na Ibn al-Asir. Wannan hadisin mun ce al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafinsa al-Jami'u Sahih. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari ya ma wannan hadisin, shine babu laita kaza wa kaza. Ya kawo hadisi na 6804, kuma ya kawo shi a babul hirasat fil gadwi fi sabilillah. Akwai babin da ya ware saboda bayani akan cewa ba laifi ba ne a samu tsaro ga manyan mutane ko da a lokacin yaƙi ne. Hadisi na 2729 ina Sahihu Muslim, babu fada'ili Sa'ad bin Abi Waqqas, amma ya taho min tariqin Laithi an Aisha, Allah ya kara mata yarda.
Mun karanta riwaya ta al-Imam Ahmad anna Aisha kanat tuhaddith, Aisha tana ba da labari, anna Rasulullahi sahira dhata lailatin wa hiya ila janbihi. An taɓa samun dare wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa barci, Aisha na gefensa. Ta ce, qultu ma sha'anuka ya Rasulallah? Na ce, me ya same ka ya Rasulallah? Ta lura da cewa Annabi ya kasa yin bacci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laita rajulan salihan min ashabi ya harusuni al-lailata. Ina ma a samu wani mutumin ƙwarai cikin sahabbai na wanda zai tsare ni a wannan dare, wanda zai yi gadi na. Aisha ta ce, manzon Allah yana faɗin haka, fa baina ana ala zalika id sami'tu sauta silahi. Kwatsam sai muka ji ƙarar makami a cikin masallaci. Manzon Allah ya ce, man haza, waye wannan? Qala, sai ya ce, ana Sa'ad ibn Malikin, ni ne Sa'ad bin Malik. Manzon Allah ya ce, ma ja'a bika, me ya kawo ka? Qala, sai ya ce, ji'tu li ahrusaka ya Rasulullah, na taho ne saboda in tsare ka, saboda in yi gadin ka. Qala, ta ce, fasami'tu gatita Rasulillahi fi nawmihi. Manzon Allah da ya ji haka sai masa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya saukar mar da bacci, har ma ya samu munshari, wato bacci yayi nauyi. To mun gabatar da bayani cewa wato shi al-Imam Bukhari ya zo da wannan hadisi saboda ya tabbatar da cewa shi kansa Annabi ya yi fatan samun wani abu a rayuwar shi. Ashe kenan fata asalinta ba laifi ba ne, ka yi fatar ka samu wani abu. Shi yasa ya yi babi babu tamanni. Dalilin kawo hadisin nan kenan saboda ya tabbatar mana ita kanta fata, mutum ya fatan samun wani abu ba laifi ba ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To wannan hadisi idan mun tsallake shi ba mu yi bayanai a kai ba, tana yiwa ba za mu samu sake samun wata gaba kamar hakan ba. Saboda haka yasa za mu sake maimaita hadisin, muka sake maimaita hadisin saboda bayanin abubuwa guda bakwai. Abu na farko, hadisin nan gaba ɗaya babu inda kalmar Annabi ya yi fata ta fito, illa dai an samu lafazin da ya zo cikin hadisin, laita, laita rajulan salihan. Wannan kalmar ita ce dalilin da ya sa al-Imam Bukhari ya ma babin suna babu tamanni, domin kalmar laita, yadda duk malaman luga suka tabbatar, kalimatu tamannin. Duk inda mutum ya ce ina ma in samu kaza, ina ma kaza ya faru, fata yake yi. Ba sai ka ce kana fata ba, in dai ka ce ina ma kaza, kaga kana fatar wani abu ne, samun wani abu. Wannan dalilin yasa ya yi amfani da wannan kalma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, laita rajulan salihan, ina ma a samu mutumin ƙwarai daga cikin sahabbai na wanda zai yi gadi na a wannan daren, saboda Annabi ya samu damar bacci. Wanda duk littafan Larabci haka da ka samu su, Maqayisul Luga, Tahzibul Luga, Alqamusul Muhit, Mukhtarus Sihah, haka zaka gani. Kalma ta laita in ta zo cikin magana a Larabci, to ana ɗaukanta kalimatu tamannin. Galibi da fata da buri suna zuwa da ma'ana ɗaya, sukan zo da ma'ana ɗaya. Me ya bambanta su? Wanda wannan shine muhimmin abin da ya kamata mutum ya sani. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatan samun wani abu, kai ma kana fatan ka samu wani abu, ba mamaki akwai bambanci tsakanin fatar da manzo ya yi da irin naka. Saboda haka sanin bambancin su yana da muhimmanci, wanda mun yi sharhi a kansa. Bayanin al-Imam al-Aini wanda ya zo cikin Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, hadisin nan, hadisin Aisha wanda muke karatunsa, hadisin Abdullah bin Amir bin Rabi'a, yana mujallar na shafi na 25. Ya ce asali idan aka ce fata, fata samun abu, fata tana yiwuwa akwai sababi, sannan fata kuma tana zama babu sababi. Amma idan kai fatar ka samu abu wanda samun shi yana yiwuwa, to nan ba laifi ba ne. Abinda manzon Allah ya yi kenan. Shi Annabi ya yi fatar ya samu abu ne wanda yana iya yiwuwa, kuma Allah ya tabbatar masa. Fa inna kullum min al-hirasa wal mabiti bil makani alladhi tamannahu qad wujida. Annabi ya yi fatar a samu mutumin ƙwarai, Allah ya turo mutumin ƙwarai, ya turo Sa'ad bin Abi Waqqas.
Manzon Allah ya yi fatar a samu wanda zai tsare shi a wannan dare. Sa'ad bin Abi Waqas ya ba shi tsaro a wannan dare har gari ya waye. So annabi ya yi fatar samun abu, abun kuma ya zamanto ya tabbata din. So idan ka dubi Alqur'ani, za ka samu kalmomi da suka zo da ma'anar fata har kama guda biyar. Yakan zo da kalma ta attamanni, sannan akwai kalma ta al'amalu, akwai kalma ta attam'u, sannan akwai kalma ta arraja'u. Duk suna da alaka, suna da kusanci ta wajen ma'ana, sannan kuma kowannen su yakan ɗauki ma'anar wani. Idan ka gansu a cikin Alkur'ani, to za ka ɗauka gaba ɗaya ma'anarsu guda ne, kuma hakika sukan ɗauki ma'ana ɗaya ɗin. Malamai sun yi ta ƙoƙari su bambanta tsakanin waɗannan kalmomin saboda mutum ya samu kyakkyawar fahimtar ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wata kalma da Allah ya kawo a cikin Alkur'ani tana da ma'anarta. Kar ka ɗauka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya kalmomi a cikin Alkur'ani, ko da a ce akwai wata kalmar da ke kama da wannan, kana iya ɗauka ka fassara wannan da ita. Duk inda Allah ya kawo kalma ya aje, to akwai ma'anarta. So akwai buƙatar ka san meye bambancin wannan da wancan. Idan kuwa kalmomin sukan zo da ma'ana ɗaya, wanda shine ake cewa at-taraduf, to wannan shi ma muhimmin abu ne wanda ya kamata a ce an sani. Akwai malaman da suka yi ta ƙoƙarin bambanta su, kamar misali a littafin Sharhul Mufassal na Ibnu Ya'ish an-Nahawi, shekararsa 800 da mutuwa a yanzu, Allah ya mishi rahama, yana mujallar na 4, shafi na 570, ya ce akwai bambanci tsakanin misali a ce fata da buri, don yakan zo da ma'ana at-taraji da kuma al'amalu ko at-tamanni. Alfarqu bainahuma anna at-taraji tawaqqu'u amrin mashkukun fihi aw maznun. Idan aka ce at-taraji, abu ne wanda kake fatar ka samu amma babu tabbas, tana yiwa a samu, tana yiwa a rasa. Amma idan aka ce at-tamanni, buri, amrun mawhumul husuli. Idan aka ce wane yana guri, gurin samun abu, to bai da tabbacin zai samu, ya kallafa ma ransa samun abu kuma ba alamar ma zai same ta. Wannan shine guri. Rubbama kana mustahilal usul, yana yiwa ma abin ba zai taba samuwa ba. Mutum yakan yi gurin abin da ba zai iya samun shi ba. So akwai bambanci tsakanin attamanni, wanda shine guri wanda ake aibantawa, irin wannan ba a danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari shi ma ya sharhi kai ƙarƙashin wannan hadisin da muke karantawa, mujallar na 11, shafi na 242, ya ce al'amalu, idan aka ce kana fatar ka samu abu, raja'u ma tuhibbuhu an-nafsu min tuli umrin wa ziyadatu ginan, kana fatar ka samu wani abu wanda rayuwa, kamar misali kana fatan ka yi tsawon rai ko ka samu dukiya. Wa huwa qaribul ma'ana min at-tamanni, gashi yayi kusa da kamar buri, amma akwai bambanci, inji Ibn Hajar. Yace alfarqu bainahuma, abinda ya bambanta fata da guri shine annal amala ma taqaddama lahu sababun. Idan aka ce kana fatar ka samu abu, akwai sababi da ka riƙe. Misali, mutum yana da gona, ya tafi yayi noma, yana fatar damunan bana ya samu amfani mai yawa. So wannan fata kenan, saboda akwai sababi wanda ka riƙe, kana kuma tsammanin ka samu alkhairi akai. Wannan shine fata. Amma idan aka ce buri, at-tamanni bi khilafihi, mutum ne ba shi da gonar, amma ya zauna yana tunanin kai in aka yi girbin bana zai samu buhu 100. Kaga wannan guri yake, ba shi da ala, ba abin da ya dogara da shi, babu wani sababi da ya riƙe, amma a zuciyarsa yana gurin ya samu wannan abin. So kaga da bambanci tsakaninsu. Shine sai ya ce to la yanfakul insanu min amal, ita fata duk dan adam yana yin ta, ba yanda za a yi ka rabu da fata, kana fatar ka samu wani abu. Fa in fatahu ma amalahu awwala ala tamanni, dan adam idan yana fatar ya samu abu, to idan ya rasa sai ya koma buri, sai ya koma dogaro da buri akai. Saboda haka al'amalu iradatu shakhsi tahsila shay'in mumkin husuluhu. Fata ita ce mutum yana son ya samu abu, kuma samun abin yana yiwuwa, kuma yana ma riƙe da sababin samun abin. To wannan shine fata. Amma idan aka ce guri fa, guri shine kana fatar ka samu abu ba ma sababi kuma ba alamar za ka iya samu. So ka duba da bambanci tsakaninsu. So don haka idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fata, Akwai yiwuwar samun abin da annabi ya fatar ya samu, sannan akwai sababi. So wannan fata ce mai kyau wanda babu laifi don mutum ya irinta. Akwai Abu Hilal al-Askari, shi ma yana cikin manyan masana waɗanda ke fassara kalmomi na Larabci, wanda littafan suna da muhimmanci, Mu'jamul Furuq al-Lugawiyya, mujallar na farko, shafi na 73, ya ce ta inda za ka gane bambancin waɗannan kalmomi, mutum ne tafiya ta same shi, azama ala safarin ila baladin ba'idin, za ka yi tafiya zuwa wani gari mai nisa. To da ka fara tafiyan nan sai ka ce amiltul wusula ilaihi, ina fatar zan isa wancan gari. Ai kaga ka kama tafiyar, tafiya ce za ka yi zuwa wani gari, akwai nisa kam, amma dai ka kama tafiya, saboda ka riƙe sababi, sai ka ce ka ina fatar insha Allah zan isa wannan gari. Nan inda fata ke tasiri kenan a farkon tafiya. A nan ba za ka ce ta'imtu ba tukuna, ba a kai ma'anar, ba a kai mahallin tami'tu ba, don at-tam'u ya zo cikin kalmomin arraja'u. Ba za ka ce tami'tu alwusula ilaihi ba, illa idza qaruba minhu. Kana ta tafiya sai ka wuce rabin tafiyar, ka ci ƙarfin tafiya. To daga wannan lokaci ba maganar kana fata, fatar ta an kusa a rinjaye ta, sai a koma kalmar at-tam'u, lalle ina kwaɗayin isa wannan gari. Da Larabci sai a ɗauke al'amalu a gurin, sai a ɗora at-tam'u. Fa inna at-tam'a la yakunu illa fi ma qaruba husuluhu. In aka ce at-tam'u, an kusa a cimma abu. To sannan wa yakunu al-amal bi ma'ana at-tam'u. Yace amma idan kana duba Larabci zaka iya ganin ana caccanza kalmomi din, amma lallai kowanne da irin mahallinsa da kuma irin bayanin da yake dacewa da shi. Sai ce amma raja'u, idan aka ce kana arraja'u shine fata, wanda kalma ta arraja'u ta zo da al'amal din, amma shi al'amal lokacin da ka riƙi sababi ake amfani da shi. Idan aka ce arraja'u baka da tabbas, yana bainal amali wa tam'i. Kana cikin tafiya zaka je wannan gari, sai ya zamanto akwai fargaba, akwai tashin hankali, akwai abubuwa da yawa, sai ya zama tunaninka ya rabu kashi biyu: anya zan isa wannan gari kuwa? Kana dai sha'awar tafiya garin, amma kuma kana ganin alamomi kamar ba za ka iya isa ba. A daidai wannan yanayi sai a ɗora kalmar arraja'u, saboda arraja'u, arraji qad yakhafu Allah ya hasula ma'mulahu. Idan aka ce arraji shine mutumin da yana fatar ya samu abu, amma akwai tsoron samun zai yi wuya. Kana fatar samun abu, ka riƙe sababin samu, amma a hanyar samun akwai wahala. Wahalar da ta yi yawa sai ya zamanto fatarka ta koma daga al'amalu zuwa arraja'u. Dukkansu suna cikin Alkur'ani. Walihada yusta'mal bi ma'anar khawf. Saboda haka in ka dubi Alkur'ani zaka gani shi Allah subhanahu wa ta'ala idan yana magana akan tsoronsa yakan yi amfani da kalma ta arraja'u. Misalinsa shine a Suratul Ankabuti aya ta 5: man kana yarju liqa Allahi. Man kana yarju, yarju kalma ta arraja'u ne. Man kana yarju liqa Allah, wanda ya zama yana fatar haɗuwa da Allah. A nan wani irin fata ne? Kai ne ka doshi lahira kamar yadda kowa ya dosa, duk aiki muke yi, Allah ya samu isa lafiya. Ka doshi lahira, kana ayyuka, ayyuka na ƙwarai, wanda ana fatan za ka samu lada. Amma ka'ida ta imani, ba ka da ikon yanke hukunci lahiran nan ka same ta. Saboda haka ba za ka yi amfani da al'amalu a nan ba, sai dai arraja'u. Kana cikin tsoro ne, anya ayyukan nawa zan samu kuwa? Amma dai akwai alamomi, saboda aya kaza da kaza, saboda abin da nake kaza, saboda hadisin manzo kaza, ina fatar zan samu rahamar Allah. Amma ba za ka yanke hukunci ka samu ba. Saboda haka shi Allah sai amfani da man kana yarju, a nan ya khafu ne. Sai Allah ya ce in dai kana fatar haɗuwarka da Allah ne, fa inna ajalallahi la'atin, ai lokacin haɗuwan da Allah yana tafi. Wa huwa samiul alim, kuma shi Allah mai ji ne, Allah masani ne, ya san me kake kuma yana jin duk abin da kake. Saboda ka in dai fatar ka haɗuwa da shi ne, lokacin yana zuwa. So kama ana sa ma kwaɗayin wannan abin da kake yi, ka dage ɗin za ka cin masa. Amma dai sai Allah ya amfani da yarju don kar ka saki jiki da ka samu, domin da an bar shi da al'amal kana iya tsammanin ko ka samu ɗin.
Wannan ita ce fassarar da hatta Abdullah bin Abbas ya yi, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Abbas ya ce, man kana yakhshal ba'sa wal hisaba, wato ma'anar ayan, man yakhsha Allah aw ya'maluhu falyasta'id lahu. Duk wanda ke tsoron Allah, duk wanda ke fatar ya haɗu da Allah ya samu ladar aikin shi, to ya dage wajen shiri, ka riƙa tanadi, zaka samu haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. So a nan kalma ta arraja'u ta fi ƙarfin kalma ta al'amal, kuma ta fi ƙarfin attamanni. Attamanni buri ne babu sababi. Al'amal fatar a samu abu an riƙe sababi, amma babu tabbas. Idan aka ce arraja'u, ana tsoro ba za a samu ba, kuma ana fatar a samu. Abu na biyu wanda ya kamata mu lura da shi, kamar da Alkur'ani ya yi magana akan fata da abin da ya shafi buri, da ka samu kashi biyu ne. Duk waɗannan kalmomi da muka magana akan abu ɗaya suke magana, ko a ce al'amalu, ko arraja'u, ko attamanni, ko attamu'u, wanda duk sun zo cikin Alkur'ani. Illa dai ana samun bambanci ne ta yanayin siffansu, ta yanayin siffar fatar da kake yi, amma dukkansu abu ɗaya ne. Saboda haka suna kasa mana fata kashi biyu: akwai fata mai kyau, akwai fata mara kyau. Fata mai kyau, Allah ya gina ibadar gaba ɗaya a kanta ne. Kyakkyawar fata wanda ɗan adam ake so a same shi a zuciyarsa, wannan kyakkyawar fatan duk ibadar mu gaba ɗaya a kanta aka gina. Saboda haka idan mutum ba shi da wannan fatar, ibadarsa ma ba ta da amfani. Allah shi kare mu. Fala yatimmul amalu illa bihi, aikinka ba zai cika ba sai da wannan fatar. Don haka in ka dubi Alkur'ani, inda duk Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, yakan sa ma mumini kwaɗayin ya riƙa fatar ya samu lada akan aikin shi. Ba wai za ka yi ibada kawai baka fatar samun lada ba, fatar samun ladan shi kansa ibada ne. Saboda haka yasa malamai suke cewa da za ka ci da iyalinka ba ka da fatar ka samu lada, kana da ciyar da su ne ba ladan. Sai ka yi fatar ka samu ladan sannan za ka samu lada. So fatar ka samu lada akan ibada abu ne wanda shari'a ta gina addini a kansa. A Suratu Yunus aya ta 7 zuwa ta 8, Allah Maɗaukaki ya ce, innal ladina la yarjuna liqa'ana, la yarjuna, kaga kalma ce ta arraja'u, waɗanda ba sa fatar haɗuwa da mu. Ashe fatar haɗuwa da Allah ibada ne. Ka yi fatar ka haɗu da Allah. Fatar haɗuwa da Allah ba wai ka yi fatar ganin shi ba, a'a, ka yi fatar ayyukan da ka yi su amfane ka a lokacin haɗuwarka da Allah. Shi ake nufi da innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha wal ladina hum an ayatina gafilun. Me Allah ya ce? Ulaika ma'awahumun nar. Duk wanda baya fatar ya samu lada akan aikinsa, makomashi wuta ne. So fatar ka samu lada akan ibada dole ne. Misali, sallah za ka yi, wannan sallar ka yi fatar ka samu lada a kanta. Sadaka za ka bayar, kar ka ba da shi kawai, ka yi fatar ka samu lada. Wa ma tunfiquna illa, Allah ya ce kar ku yadda ya zamanto kun ba da wani abu na dukiyarku face an samu wannan fatar. Kuna fatar ku samu lada, kuna fatar dacewa da rahamar Allah. Shine Allah ya ce waɗanda ba sa fatar samun lada a haɗuwanmu da su, wa radu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha wal ladina hum an ayatina gafilun ulaika ma'awahumun nar bima kanu yaksubun. Don haka duk ibadar da zaka yi a matsayinka na musulmi, ka riƙa sanya wannan fatar ka samu lada akai. So a nan fata ce mai ƙarfi wanda ibadar kanta an gina ta ne akai. Har ma akwai hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa qabla mautihi bi salasati ayyam, saura kwana 3 manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Kada waninku ya yadda ya mutu face yana kyautata ma Allah zato. Karka yadda rai ya fita daga jikinka face kana fatar za ka samu kyakkyawar makoma a wajen Allah, saboda Allah ba zalimi ba ne. Duk abin da ka yi mai kyau yana nan a rubuce. So ka riƙa kyautata fata kafin ka bar duniya akan ayyukan ka ɗin nan za ka samu lada a kansu. Manzo Allah ya ce kar ka yadda Ranka ya fita daga jikinka face kana kyautata fata ga Allah, kana kyautata zato ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shine ma yasa al-Imam Muslim yayi babi, babul amri bi husni dhanni billahi ta'ala akai. Saboda haka in ka dubi Alkur'ani zaka ga Allah yana yabon mutanen da suke fatan su samu alheri a wajen shi. Ashe fata ne mai kyau, fatar a samu wani abu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Misali a Suratul Ahzab aya ta 21, da Allah madaukake ya tashi magana game da annabi, manzon Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Game da manzon Allah kuna da kyakkyawan abun koyi, amma ba kowa zai iya ba. Me Allah ya ce? Liman kana yarjullaha, sai wanda ke fatar ya samu rabo wajen haɗuwar shi da Allah, wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Haka na a Suratul Baqara aya ta 218, nan ma Allah ya yabi waɗanda suke fatar su samu lada akan aikin su. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah, waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi hijira, waɗanda suka je jihadi a hanyar Allah. Ka duba ayyuka masu wahala. Ka yi imani, ka yi hijira, ka yi jihadi, wanda ba duk musulmi yake samun waɗannan maratib guda uku ɗin ba. Hatta a cikin sahabbai ba duka ba ne. Mutumin da ya imani, ya yi hijira, ya yi jihadi, amma Allah bai ce ya samu ba, sai ya ce ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan suna fatan haɗuwa da rahamar Allah. Wallahu ghafurur rahim. Haka na a Suratul Isra'i aya ta 57, ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahzura. Wato mutanen ƙwarai, Allah yana yabon mutanen ƙwarai, ya ce su ne waɗanda suke bautar Allah, suna riko da alwasila da za ta kai su ga Allah. Yabtaguna ila rabbihimul wasila. Bayan Allah na ƙwarai tsere-tsere suke a rayuwarsu. Idan wannan ya riƙe wata hanya ta aikin alkhairi, sai wancan ma ya riƙe wata hanya. Kowa ƙoƙari yake ga ya samu rabo babba a lahira. To idan mutum ya riƙe wata hanya mai kyau, yana fatar ya samu lada a kanta, Allah yana yabon shi a cikin Alƙur'ani. Don za ka samu wani Allah ya taimake shi ta wajen taimakon talakawa, in ma ta ciyar da su, wani kuma za ka samu ta wajen gine-ginen masallatai, makarantu, wani ta wajen tallafawa marasa lafiya, kowa da irin abin da ya riƙe. Shine Allah yake yabo, alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu. Duk abin da ka riƙe, ka riƙa fatan zaka samu lada a kansa. Don haka kyakkyawar fata ita ce wanda aka alakanta ta da addinin Allah, wanda farko ibadar mu gaba ɗayanta dole ne a samu fata a tare da ita. Alkur'ani ya tabbatar mana da wannan. Rashin wannan fatar aibu ne. Malamai sun ce mutum yana rasa lada akan aikin da ya yi matuƙar bai yi fatan ya samu lada a kai ba. To sannan hatta ta wajen addu'a, don akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ya ce, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani. Ka ji abu biyu. Ya kai ɗan Adam, matuƙar ka kira ni kuma ka yi fatar ka samu. Kaga sai aka haɗa. Ashe hatta addu'an da kake sai ka saka fatar ka samu abin da kake roƙon Allah. Ba wai mutum yana addu'a kawai ya sakankance Allah ba zai karɓa mai ba. Ka ringa addu'an da kuma fatar za ka cimma, saboda ka riƙe sababi. Don haka ba guri kawai ba ne. Wanda ya yi addu'a ya yi fatar ya samu cimma ijaba, Allah ya ce gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Zan yafe ma duk zunubinka komi yawansu. Allah ya ce kuma ban damu ba. Amma abin da ake so idan ka yi addu'ar, ka haɗa addu'arka da fatan nasara. Wannan yana da wahala, saboda da yawa za ka ga mutane na addu'a amma zukatansu akwai shakka. Yana shakka, anya ko to shekara kaza an yi ana yi. To ai kai naka kake yi, na Allah kuma sai lokacin da shi ya ga yayi. Ba za ka daina naka ba, ba ya gagara Allah ba ne. Kamar yadda Allah yana iya halittarka shekara 100,000 da ya wuce bai yi ba sai yanzu. Kaga tsarinsa ne, hukuncinsa ne.
To haka kuma kai a yau baka isa ka tilasta shi ya maka abu a lokacin da kake so ba. In ka san girman Allah, sai ka yi shi a matsayin ibada, amma zuciyarka akwai yaƙini wannan abin Allah zai maka, saboda Allah ya tabbatar in dai an roƙe shi zai amsa. Wannan yasa malamai suke sharhi sosai akan hadisin Anas, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin Bada'i'ul Fawaid, yana juz'i na 3 shafin 523, haka nan Majmu'u Fatawa mujallal na 15 shafi na 20. Malamin ya ce inna du'a mabniyun ala raja'i, addu'ar gaba ɗayanta a musulunci an gina ta ne akan fata. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, malamai da dama sun faɗi haka. In ka dubi addu'a a tsarin musulunci, Allah ya gina ta ne akan fatar a samu. Misali hadisin Anas da muka karanta, fa inna da'i ma lam yatma fi su'alihi wa matlubihi. Domin idan mutum yana addu'a, ai idan babu kwaɗayin zai samu, lam tataharrak nafsuhu li talabihi. Da farko ma ransa ba zai zabura har ma ya motsa akan ya nemi wannan abin a wajen Allah ba. Iz talabu ma la tama'a lahu fihi mumtani. Saboda haka yasa shi Allah da ya tashi magana akan addu'a a cikin Alƙur'ani, bai ce mana mu yi addu'a muna fata kawai ba, sai aka wuce tafiyar, sai aka wuce rabi. Kamar yadda malamin ne ya fassara mana kalmomin nan, kalmomin attaraji. Farkon tafiyar ka al'amal, ana cikin tafiya idan ka cimma rabin tafiyar sai ya koma at-tam'u, ka cimma rabi. Amma farkon tafiyar al'amalu ne, fatar za ka isa garin da ka dosa. Amma da ka wuce rabin garin, rabin hanya, ka wuce matsalolin hanyar mafi yawa, saboda haka sai zuciyarka ta fara nutsuwa akan za ka ƙarasa wannan tafiya. To daga wannan lokaci zuciyarka ba ta matsayin al'amal, tana matsayin at-tam'u. Da Allah ya tashi magana akan addu'a a cikin Alƙur'ani, bai yi amfani da kalmar al'amalu ba, sai ya ce wad'uhu khawfan wa tama'a. Ku kira Allah, akwai tsoro tare da ku, amma akwai kwaɗayin an cimma nasara. Wato kamar ka riga ka wuce rabi ne, ai tun da har ka iya roƙon Allah, Allah ka bani, ka wuce rabi. Saboda ka kar ka zauna zuciyarka a matsayin mai fatar za a samu, a ba za a samu bala. In dai addu'a ne, zuciyarka ta ƙarfafa an riga an samu. Shi yasa sai kawo kalmar wa tama'a a ƙarshen ayar, sai Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kaga tafiyar an wuce rabi, tunda har ka iya yarda da Allah, ka roƙi Allah, kuma zuciyarka akwai nutsuwa, to tafiyar ka wuce rabi. Allah ya ce ka zauna da kwaɗayin wannan abin da ka roƙa an karɓa. Illa dai kawai rahamar tana nan kusa, lokacin zuwanta kuwa ba zai yi nisa ba. Saboda haka ita fata, malaman sunna suna aje ta a matsayin ibadatun qalbiyya. Fata ibada ce ta zuciya, bai kamata a rasa ta ga musulmi ba. Wannan ya zo cikin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na farko shafi na 514. Yana cewa in ka dubi zuciyar dan adam, ya faɗi wannan a wurare da yawa a littafansa, ya ce alqalbu fi sayrihi ila Allah ta'ala bi manzilati ta'iri. Ita zuciya kaman tsuntsu ne. Fal mahabba ra'suhu, son Allah shine kan tsuntsun. Wal khawfu war raja'u, tsoro da fata su ne fuka-fukai biyu na wannan tsuntsun. Famata salimar ra'su, idan kan tsuntsun ya kuɓuta, wal janahani, idan fuka-fukai biyu na tsuntsun suna da lafiya, fata'ir jayyidu tayarani, to wannan tsuntsun lafiyansa kalau, zai isa inda za a je. Kan tsuntsun shine son Allah, fuka-fukan tsuntsun fuffuke ɗaya na dama tsoro, na hagu fata. Saboda ba yadda za a yi ka yanke hukuncin kai kana cikin mutanen kirki, ba ka da iko, sai dai fatar kana ciki, kana tsoron kuma baka ciki. Saboda haka dole ne fuffukan nan guda biyu zama haka. Wa mata quti'ar ra'su mata ta'iru, ya ce idan aka yanke kan tsuntsu, tsuntsu ya mutu. So kenan idan babu son Allah, to wannan ibadar ma gaba ɗaya a daina maganarta. Al-khawfu war raja'u ba su ba da tasiri. Wa mata fuqidal janahan, idan aka ce tsuntsu yana da kai amma ba fuka-fukai, ya ce fa huwa urdatun li kulli sa'ilin wa kasirin. Yace wannan tsuntsun ka bashi lokaci kaɗan, kwanansa ya ƙare.
Maƙiyinsa na ƙasa da na sama za su cin masa, saboda in tsuntsu bai da fuffuke an gama. To sai dai kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa, wato rayuwar ibada gaba ɗaya, rayuwar zuciya bai yiwuwa ta kasance ba tare da an samu fatan samun rahamar Allah ba. So fata tana da alaƙa da ibada ta zuciya. Ana son a rayuwar musulmi ya zamanto yana tsakanin alkhawfu war raja. Fal mahabbatu al markab war raja'u tasuquhu wal khawfu sa'iqun. Ya zama son Allah shine abin da kake tafiya a kansa, fatar ka cimma nasaran Allah ya zamanto shi ke zuciyarka, tsoro yana bayanka, ya zamanto shi yake kore tafiyarka. Kana tsoron Allah, abin da kai nan anya zaka cin masa. Wallahu almuwassil, to Allah shi zai isar da kai inda zaka, bi mannihi wa karamihi. Saboda ka duk ɗawainiyarka Allah ya ɗauka. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, nabbi ibadi, ka ba ma bayina labari, anni anal gafurur rahimu, ni ne mai yawan gafara, ni ne mai yawan jinƙai, wa anna azabi huwal azabul alim, kuma fa azabata ita ce azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce ma annabi, ka gaya ma bayina abu biyu: babu wanda ya kai Allah yawan gafara da yawan jinƙai, babu wanda ya kai Allah yawan azaba. So kaga ana son ka zama mai bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da kuma fatar ka cimma rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Muhammad bin Yaqub al-Fairuz Abadi, shekararsa 626 da mutuwa, yana cikin malaman sunna magabata, Allah ya mishi rahama. Akwai littafinsa Basairu Zawi Tamyiz, littafi mai kima, ya magana game da yanda Allah ya amfani da kalmar arraja'u a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Yanda kalma ta arraja'u ta zo cikin Alƙur'ani, ya ce warada arraja'u fil Qur'ani ala aujuh. Kalma ta arraja'u ta zo cikin Alƙur'ani akan fuskoki daban-daban. Na ɗaya, ta zo da ma'anan tsoro. Wani wurin Allah da ya kawo kalmar arraja'u tana ɗaukan ma'anar tsoro, kamar bayanin Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ya zo cikin Suratul Nuhu aya ta 13. Annabi Nuhu yake ce ma Allah, yake gaya wa mutanensa, malakum la tarjuna lillahi wa qara. Malakum la tarjuna, ma'anarta malakum la takafuna, me yasa ba ku tsoron Allah? Haka nan a Suratul Naba'i Allah yana magana game da 'yan wuta, Allah shi kare mu. Innahum kanu la yarjuna hisaba, la yarjuna hisaba. 'Yan wuta sun kasance ba sa tsoron hisabi, ba wai ba sa fatar hisabi ba. Yace na biyu sannan arraja'u ya zo da ma'anan at-tam'u, ka ƙarfafa kwaɗayin ka cimma buƙatarka. Ya zo a Suratul Isra'i, ita ce ayar da muka karanta. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Yarjuna rahmatahu yatma'una, suna kwaɗayin su samu rahamar Allah. So a nan arraja'u ya ɗauki ma'anar at-tam'u. Sannan ya taho da fatar samun lada, kamar yadda ya zo a Suratu Fatir aya ta 29, innal ladhina yatluna kitaballah, waɗanda suke karanta Alqur'ani, wa aqamus salata, suna tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suna bayar da dukiyar da muka ba su, sirran wa alaniya, suna bayarwa a ɓoye, sukan bayar a bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur. Yarjuna yatawaqqa'una sawaba min Allah, shi ne yarjuna a nan. Duk mutumin da zaka ga ya tashi yana karanta Alqur'ani, in dai musulmi ne, ko kaga ya tashi cikin dare ya kama ibada, ko kaga mai dukiya ya ɗauki dukiyarsa babu wanda ya sani sai Allah, ya je yana hidima da addini, yana hidima da ita, ko dai yana ba mu talakawa, ko yana sarrafa ta a hanyoyi daban. Ba abin da ke sa mutum ya yi wannan, Allah ya ce sirran wa alaniya, face raja'u sawabillah, fatar a samu lada ne. Duk mutumin da kaga yayi haka, shine Allah ya ce to wannan yana jiran lada lan tabur, wannan fataucin nasa ba za a taɓa samun karaya ba, ba za a taɓa samun hasara ba. Duk mutumin da zai tashi cikin dare shi kadai ya karanta Alƙur'ani, Ya tashi cikin dare ya yi ibada, babu wanda ya gani sai Allah. Wanda zai ɗau dukiyarsa ya bayar a ɓoye, babu wanda ya sani sai Allah. Allah ya ce wallahi fataucinsa babu asara. Allah ka samu iya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Kun ce fata iri biyu ce, akwai kyakkyawa akwai mummuna. Kyakkyawar fata ita ce wanda akwai sababi da aka yi riko da ita, koko tana da alaka da addinin Allah. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, kuma musulunci ma gaba ɗaya a kansa aka gina. Ya zama musulmi duk abin da zai aikata ya zama yana fatar ya samu rabo a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana dalilai da dama a cikin Alkur'ani. Mun karanta waɗannan ayoyi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hatta addu'arka ana so a samu fata a cikinta. Kayi riko da sababi, addu'arka ya zama kana fatar akwai ijaba, ibadar da kake kana fatar akwai lada a kai. Allah ya yaba ma waɗanda suke haka. Abu na uku wato shine mummunar fata. Ita wannan mummunar fatan ba a danganta ta ga manzon Allah. Wato shi yasa dole ne mu gane ita fata tana zama kashi biyu, wanda fatar da buri ma'anarsu guda ne. Fata takan zama kashi biyu, akwai kyakkyawa akwai mummuna. Kyakkyawar ce ake danganta ta ga manzon Allah, mummunar fata ba a danganta ta ga manzon Allah. Wacce ce mummunan fata? Ita ce take da alaka da rayuwar duniya. Mutum ya yi burin samun wani abu na duniya, irin wannan fatar babu ita ga manzon Allah. Babu ita ga manzon Allah, ta saba wa maganar annabi, wanda shine abu na uku. Ta saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce, akhadha Rasulullahi bi mankibi. Akwai ranar da annabi ya kama kafaɗata. Wallahi babu malami irin manzon Allah. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda ka san wani malami mai iya wa'azi a duniya, To kar ma ka kwatanta shi da manzon Allah, ya kera kowa saboda ya fi kowa ilimi. Wato annabi da ya zauna da sahabbai yana da hanyoyi na jan ra'ayin mutum. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magana da sahabi, idan yana son wannan maganar kar sahabin ya manta, sai manzon Allah ya kama kafaɗarsa sai ya riƙe tukun. In ya riƙe sai ya ce yi kaza. Idan ya sake, za ka manta? Abin da ya faru da Abdullahi bin Umar kenan. Manzon Allah ya kama kafaɗarsa ya riƙe, sannan sai ya gaya mar. To har Abdullahi bin Umar ya mutu, wannan kalmar ta ƙi fita daga zuciyar shi. Duk sa'ilin da tunani ya zo mar, sai ya riƙa ganin ga annabi yana riƙe da kafaɗarsa. Kai, wannan magana fa ba ta wasa ba ce. To ba shi kaɗai ba, za ka samu wani sahabi in kana karanta hadisi, za ga wani sahabin kuma sai manzon Allah ya kama hannunsa sai ya riƙe, ba dai sake ba, sai ya gama gaya mar sai ya sake shi. Manzon Allah ya sani ai a zuciyarka akwai son shi, ai ba za ka manta an taɓa riƙe hannunka ba. Wannan tunanin kuwa ba zai raba ka da maganar da manzon Allah ya faɗa a lokacin ba. To wanda ita ce hikimar manzon Allah. Wani mutumin kuma annabi sallallahu alaihi wasallam zai bugi kirjinsa, sai ya shuri ƙirjin, sai ya dan hankada shi, sai ce kai yaya? To kaga ai baka mantawa ko? Sai da manzon Allah ya kama kafadar Abdullahi bin Umar sai ya ce mar, kun fi duniya ka annaka garibun, ka kasance a duniyar nan kaman baƙo, au abiru sabilin, ko mai ratsawa hanya. Sai da manzon Allah ya riƙe kafaɗa sai ya gaya mar haka. Zamanka na duniya ya zama tsakanin abu biyu, ko dai a matsayin baƙo ko kuma a matsayin wanda hanya ce ta ratso shi kuma zai wuce. Hadisin ya zo a littafin al-Musnad, yana Sahih Bukhari, babu qaulin nabi, musamman al-Imam al-Bukhari ya ma hadisin nan babi shine babu qaulin nabi kun fi dunya ka annaka garibun, hadisi na 653. Akwai riwaya da ta zo, Abdullahi bin Umar ya ce akhadha Rasulullahi bi ba'd jasadi, manzon Allah ya kama wani sashin jikina sannan sai ya faɗa min. Hadisin ya zo cikin al-Musnad da Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah. A ƙarshen hadisin sai manzon Allah ya ce wa udda nafsaka min ahlil quburi, ya kai dan Umar, ka ringa ƙirga kanka a cikin masu zama a kabari. In ji manzon Allah, ka riƙa ƙirga kanka a cikin masu zama a kaburbura, ka daina lissafinka a cikin mutanen duniya, ka fi lissafinka a cikin waɗanda ke kaburbura. Ƙarshen maganar manzon Allah gare shi. Saboda haka Abdullahi bin Umar shi ma fa sai ya zama bai manta wannan kalmar ba. Ya samu Mujahid daga cikin tabi'ai, almajirin Abdullahi bin Umar. Sun ma aqbala alayya Ibn Umar. Mujahid ya da Abdullahi bin Umar ya samu Mujahid ya ce masa, to ka ji ni abin da ya faru tsakanina da manzon Allah. Annabi ya ce ka zauna a duniya kamar bako ko mai ratsa, wato mai wucewa, shine mutumin da hanya ta biyo da shi zai wuce. To ni kuma ina ƙara maka, idza amsaita fala tantazir sabaha, idan har yamma ta same ka da rai to ka daina jiran safe. Wa idza asbahta fala tantazir masa, idan yamma ta same ka ka daina jiran safiya. Wa khudh min sihhatika limaradika, kana da lafiya to ci moriyarta kafin jinya ya zo. Wa min hayatika limautika, tun kana da rai ka amfani kanka kafin mutuwa ta zo, dan in mutuwa ta zo an gama. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3338. Malamai, kaga dai maganar manzon Allah kalmomi ne takaitattu, amma saboda iliminsa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tara ilimi ya hada a wuri guda. Waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari akwai Muhammad bin Abdullahi Tibi, shekararsa 700 da mutuwa a yau, Allah ya ji kanshi, wanda bayaninsa ya zo cikin Fathul Bari, yana mujallar na 11, shafi na 234. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdullahi bin Umar ya kasance a rayuwar duniya tsakanin mutane biyu, da aka ce auɗin nan ba shakka ba ce, balli takhir, an baka zaɓi ne, an baka zaɓi tsakanin mutane biyu. Zamanka na duniya annabi ya baka zaɓi ka kamanta kanka da mutum biyu. Fashabbaha nasika salika bil garib, idan Aka ce bako ya zo gari, alladhi laysa lahu maskanun ya'wi, bako ne a gari bai da gidan kansa, wala maskanun yaskunuhu, thumma taraqqa. Wato haka aka so da kai a rayuwarka ka ɗauki duniya. Kamar mutum ne ya zo gari, bako ne, ba ɗan gari ba, wani irin zama zai a garin? To haka ake son musulmi ya ɗauki rayuwarsa ta duniya, ba wanda ya zo ya shantake ya miƙe kafa ba ne, a'a, ba ɗan gari ba ne, ya taho ne kuma zai tafi. Sai ya ba da misali na biyu, wanda na biyun ya fi na farko. Li'annal gariba qad yaskunu fi baladil gurba. Ayin aka ce bako yakan daɗe ma a gari, wani bakon yakan shekara, wani shekara 2 ko 3. To sai manzon Allah ya haura sama, misalin ya fi na farko. Manzon Allah sai ya ce au abir sabilin, ko wanda ya zamanto mai ratsa hanya. Idan aka ce mai ratsa hanya, alqasuli di baladin shasi'in, mutum ne ya taho gari, hanya ce ta biyo da shi garin. In ba don hanyar ta biyo da shi garin ba ma ba zai zo ba. Saboda haka da hanya ta biyo da shi gari, ya dan tsaya ya nemi ruwa ko wani abu, sai a ci gaba tafiya. Kaga shi ba ma bako ba ne a garin, mai wucewa ne, ba bako ba ne wanda zai zauna a garin. Sai annabi ya baka zaɓi tsakanin mutane biyu ɗin nan, ka ɗauki kanka a zaman duniya imma a matsayin bako, kaga kenan zaka daɗe a garin, amma dai baka sa ma kanka kai ɗan gari ba ne. Saboda haka duk abin da mutanen gari suke yi banda kai. Idan mutanen gari na gasan gini, banda bako. Idan mutanen gari na abubuwa da ya shafi shugabanci, banda bako. To haka ake son kai ka ɗauki kanka a zamanka na duniya. Ka yadda za ka zauna a duniya, amma ba za ka miƙe ƙafa ba. Sai annabi ya ba da misalin da ya fi kowanne, shine abiru sabili. Wannan misalin ya fi. Idan aka ce ka taho za ka wuce, so ba maganar ma tsayawa a garin. Saboda haka duk abin da ka zo da shi ba za ka aje a garin ba, ai wucewa za ka yi da abinka ko. Saboda haka in kana da dukiya baka tunanin kai barin da ya gina wani wuri a nan. To kai garin da ba naku ba, ina za ka yi gini? Sai ka wuce da abinka. Shine abin da manzon Allah ya faɗa, magana ce ta ilimi ga sahabin manzon Allah, kuma Abdullah bin Umar ya riga ya gane. Al-Imam an-Nawawi yana sharhin hadisin ya ce la tarkan ila duniya. Abinda annabi yake ga ma Abdullah bin Umar shine kar ka yadda ka karkata ma duniya, wala tattakhidha watanan, kar ka riki duniya a matsayin gurin zama, wala tuhaddith nafsaka bil baqa'i fiha, kar ma ka yadda ranka ya dinga sa ma tunanin zaka zauna a duniya. Wannan tunanin shirme ne. La tata'allaqu minha bima la yata'allaqu bihi al-gharib fi ghairi watanihi. Yanda bako ba zai yi tunanin ya samar da wani abu a garin da ba nashi ba, to kai ma a matsayinka na wanda ya taho duniya ka ringa tunanin ba wurin zamanka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wannan karantarwa ce ya mana, wanda malaman hadisi da yawa suna cewa shi wannan hadisi gaba ɗayansa annabi ya yi magana ne akan ƙisarul amali, mu taƙaita buri gaba ɗaya. Hadisin in ka dube shi yana hana mu buri ne, abin da ya shafi fatar da take da alaƙa da duniya. In dai fatar ka samu wani abu saboda duniya, ka yi ƙoƙarin raba kanka da ita. Shine abin da annabi ke karantarwa. Wannan ya zo cikin sharhin Ibnu Rajab, in ka dubi sharhin Arba'una Hadis, saboda hadisin yana Arba'una Hadis. Ibnu Rajab kuma yana da sharhin Arba'una Hadis, shine Jami'ul Ulumi wal Hikam, a mujallar na biyu shafi na 377, ya ce hadisin shine aslun fi qisaril amali fi dunya. Abinda annabi ke karantar da mu, mu takaita buri game da rayuwar duniya. Kuma annabi yana mana ishara da cewa al-mu'min la yanbaghi lahu an yattakhidha ad-dunya watanan wa maskana. Bai kamata mumini ya riki duniya gurin zama ba, wanda har zai miƙe kafa a kanta, fa yatma innu biha, bare har ya nutsu da ita. Walakin yanbaghi an yakuna fiha ka annahu ala janahi safarin. Annabi yana karantar da mu shi mumini abin da ya kamata rayuwarsa ta duniya kamar mutumin da ke kan tafiya ne. Yuhayyi'u jihazahu lirrahili, kullum yakan zo ya dubi jakansa, menene kuwa dai ko da za a tafi an jima kuma ba abin da na manta. To haka ya kamata rayuwar musulmi ya zamanto yana makansa hisabi. Allah ya ban kaza, ya ban kaza, shin da zan mutu a yau, waɗannan abubuwan da Allah ya bani zan ci ribar su ko a lahira? Ka zan kullum a lissafi. Allah ya baka dukiya mai yawa, lissafin ka shine ayi gida a gari kaza, ayi gida a gari kaza, ayi gida a gari kaza.
Baka tunanin gida a lahira? Manzon Allah ya ce ka ringa lissafin kanka a cikin mazauna kabari, ba mazauna duniya ba. Kuma wallahi kana mutuwa an gama. Duk dabararka ta ƙare, dole a raba gado kuma banda kai ko? In ka yi sa'a shine magadan su ce to baba anya ko ya gina makaranta. Wallahi akwai mutanen da gardama ce ta zo, wai za a raba gado, babansu ya mutu, su 10 ne, guda biyu suka ce ya kamata tunda babansu dai bai gina makaranta ko masallaci ba, ko da aji guda ne a gina. Sauran suka ce to yanzu kun fi baba imani kenan? Dan Allah ka ji mugunta, wai kun bi baba imani kenan har ya mutu bai gina islamiyya ba, yanzu ku ne za ku gina mar? Wato ɗaki biyun ma ba su yadda ba, a raba musu gado kawai su watse. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Saboda haka ta maganar manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamatar mana fatar da ke take da alaka da duniya, wanda wannan misali ne. Abu na huɗu, ta aikin manzon Allah, ta aikin annabi shi kansa. Kaga ta maganarsa ya kyamatar mana abin da ke da alaka da fatar duniya. To a aikace kuma annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma ya nuna mana mu guji duniya. Saboda haka ta maganar manzon Allah, ta aikin manzon Allah, ba ka taɓa samun inda annabi ya yi fata game da abin da ya shafi duniya. Duk fatarsa tana tafarki na addinin Allah, ko abin da ya shafi taimakon jama'a, ko abin da ya shafi makoma ta kiyama, amma ba dai alaka da duniya ba. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake gaya masa habbai, mali walid duniya. Manzon Allah ya ce, me ya gaba ni da duniya? Wato abin da ya faru shine, Abdullah bin Mas'ud ya ce, nama Rasulullahi ala hasirin. An taɓa samu wani lokaci ne annabi ya kwanta a kan tabarma. Ka san ku tabarma tana da saƙa, mutum ya kwanta a kanta babu shimfiɗa babu komi, in ya tashi za ka ga alamar ta a jikin shi. Faƙama wa qad athara fi janbihi. Manzo Allah da ya gama kwance sai ya tashi, sai gashi gefen jikinsa duk tabarma ce, wato ga ainihin alamar ta a jikin shi. Wannan abu sai ta da hankalin sahabbai, suka ce anya ko sun yi aikin da ya dace su yi? Suna gani manzon Allah yana rayuwa ta wahala. Ya Rasulullah, law ittakhadna laka wita'an, ya Rasulullah, mu nema maka katifa mana, in za a kwanta sai mu kawo mu aje katifa. Sai manzon Allah ya ce, mali wal duniya, me ya gama ni da duniya? In ji manzon Allah, wai katifa fa, me ya gama ni da duniya? Sai manzon Allah ya ce, ma ana fi duniya, ni rayuwa ta ga duniya in kana neman misali ne, illa karakibin, to kamar mutum ne ya hau abin hawa, da ya taho istadalla tahta shajara, ya ga wata bishiya, tafiyar ta ɗan yi nisa, ya gaji, saboda haka sai nema wannan bishiya sai ya ɗan huta kasanta. Sun maraha, bayan ya gama hutawa sai ya kama tafiyarsa, wata raka ya bar bishiyar. Kaji abin da manzon Allah ya gaya masa habbai, wai a nemo mar katifa, ya ce duniya ce katifa. Da yanzu katifar ma akwai mai ruwa ko? Sha'ani na annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace ya nuna masa habbansa. Wata riwayar ya ce, inna ma mathali wa mathalu duniya ka mathali rakibin qala fi dhilli shajara thumma raha wa tarakaha. Wanda yana sahihu fiqh sira, hadisi na 444, wanda hadisin ya zo ta riwayar Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud. Waɗannan duk sun ba da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi ke nuna cewar a aikace manzon Allah bai nuna masa habbai ya taho saboda ya shantake ma duniya ba. Babu wannan misali a rayuwar shi, babu. Ta maganarsa yana kyamatar mana miƙe kafafunmu a rayuwar duniya. Ba a ce kar ka ji daɗi ba idan Allah ya baka, haka ne, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suka mana ishara. Lakin ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata da dukiyarka yadda Allah ya kyautata maka, ka riƙi guzuri na ƙiyama, ka daina shimfiɗa duniya a gabanka, saboda ita duniya ba tabbata take ba. Wanda sai ya zama ya yi kama da abin da Allah yake karantar da mu a ƙarshen suratul munafiqun. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ba wai dukiya ce aka ce kar ka riƙe ba, dukiya ai arziki ne, ni'ima ce.
Idan Allah ya baka, kai mar godiya, ka huta, bayan Allah su huta, addinin Allah ya huta. Amma abin da ba a so, dukiyar ta shagaltar da kai. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah. Kar ku yadda wannan dukiya ta raba ku da addinin Allah, saboda akwai wanda dukiyar tana raba shi da Allah. In ya same ta, to da shi da shedan sun kulla kawance. Allah ka tsare mu. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Waɗanda dukiya ta zama dalilin shagaltar su, waɗannan su ne suke hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku bayar da dukiyan nan, ku batar da ita a hanyar ƙwarai, min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Fa yaqulu, zai ce, rabbi laula akhartani, ya Allah ka jinkirta min man, ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah ba zai taba jinkirta ma rai ba, idza jaa ajaluha, idan ajali ya zo. Saboda ka nadamar mai wadata nadama ce mummuna. Idan mutum yana da dukiya bai amfani da ita ba, yana yin nadama. Abinda Qur'ani yake karantar da mu kenan. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ibnu Kasir ya ce ita guri na duniya da Allah ya tashi magananta, bai yi magana akan kafiri ba. Mumini yakan yi gurin duniya, kafiri ma yakan yi gurin duniya, kuma dukkansu Allah ya ce suna hasara. Dukkansu Qur'ani ya mana ishara da cewa suna hasara, kullum bi hasabi tafritihi. Amma kuffar su, ina za mu samu guri na kafirai? Yana Suratu Ibrahim aya ta 44. Allah ya ce wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azabu fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Sai Allah ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Nadamar kafirai kenan. Idan aka dawo muminai fa, musulmai fa, ina nadamar su take? A Suratul Mu'minuna aya ta 99 Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Wannan musulmi ne, ya riga ya san abin da ya kamata ya aikata, saboda haka bai yi ba har da mutuwa ta zo. Idan mutuwa ta zo sai mutum ya riƙa nadama. Shine Allah ya ce la'alli a'malu salihan. Ai kafiri bai san aikin ƙwarai ba, musulmi ne. Sai Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asu. Saboda ka da kafirin da ya riki duniya yayi watsi da addini, da musulmin da ya riki duniya yayi watsi da addini, duk makomarsu akwai nadama. Wanda wannan duka ya zo cikin Alkur'ani, Allah shi kare mu. Kuma abu na biyar wanda ya kamata mu sani, fatar da take da alaka da duniya wata musiba ce babba wanda shaidan yake jiranta. Saboda haka mu ringa yi wa kanmu fada. Idan kai wata fata ta shigo maka, kana fatar samun wani abu, to matuƙar wannan abin bai shafi addini ba, to ka sani tarko ne da shaidan yake neman ya jefa ka a cikinta. Fata da buri tarko ne na shaidan, wanda wannan ya zo cikin hadisin Jabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, manzon Allah ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati, daga cikin abubuwan da nafi jin tsoron su ga al'ummata, manzon Allah ya ce alhawa, akwai bin son rai. Na biyu tulul amal, tsawon guri. Ashe kaga guri da kake gani musiba ne. Ka zauna kana gurin ka samu abu wanda ya shafi duniya, musiba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma alhawa fa yasudda anil haqqi, son zuciya shi ke raba mutum da gaskiya. Idan har mutum yana bin son zuciyarsa, to ga gaskiya sai ya kiminta, saboda ta saba ma abin da ya targeting. Manzon Allah ya ce wa amma tulul amal, idan mutum ya tsawaita guri, fa yunsil akhira, yana sa ya manta lahira. Idan mutum burinsa duniya kawai, to zaka gani yana watsi da lahira. So kaga kenan tarko ne na shedan. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1781. Ibn Rajab ya ce ilam annal insana ma dama ya amalul hayata, idan dai mutum ya sanya guri na samun duniya a gabansa, fa innahu la yaqta'u amalahu min ad-dunya, har ya mutu ba zai kare ba. Wa qad la tasmahu nafsuhu bil iqla'i an lazzatiha wa shahawatiha min al ma'asi wa ghayriha.
Idan dai mutum ya sa guri gabansa, to hanyar da zai cimma wannan guri shine kadai abin da yake dubawa. Saboda haka yasa annabi ke tsawatar mana game da abin da ya shafi guri na duniya. Yuwajjihi shaytanu bit tauba ila akhir umrihi. Ko da zunubi mutum yake aikatawa, shaytan zai riƙa cewa ai da sauran lokaci, gaba ka tuba, baka san cewa saura sati ɗaya ka mutu ba. Abin da ke faruwa, kai ka shimfiɗa guri mai tsawo, baka kuma san ajalinka yaushe ne ba. Saboda haka yasa malamai suka ce wato fatar samun duniya wani tarko ne wanda shaidan ke amfani da shi ya sa ka manta lahira. Kuma duk mutumin da kaga ya sanya duniya gabansa, to ka lura da kyau, zaka ga babu lissafin lahira a ciki, babu lissafin lahira. Idan dai ya sa duniya yake nema, to bai son ma magana abin da ya shafi lahira, kuma lahira sai ta zo. Saboda shi wannan ko ya shirya ko bai shirya ba, lokacin yayi zai tafi. Abu na shida, hadisi ya nuna mana fatar samun duniya afsadu liddini. Idan kana neman abin da ke lalata addini da sauri, to fatar samun duniya yana ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, kuma kana gani a yanzu ai, idan mutum ya sanya fatar samun duniya a gabansa, to yana iya lalata addininsa gaba ɗaya. Ba ka ganin mutum in yana neman mulki, saboda yana son ya zama shugaba, idan aka ce mai ga tsafi da za a yi, yana iya yi? Idan mutum ya aikata tsafi, ina addininsa? Saboda haka yasa annabi ya gargaɗe mu abin da ya shafi rayuwa ta duniya, ko dai dukiya ko mulki. Manzon Allah ya ba mu misali a hadisin da ya zo, hadisin Ka'ab bin Malik. Manzon Allah ya ba da misali da dabbar daji. A ce mutum yana kiwon awakai, sai ga kuraye sun fito. Sai manzon Allah ya ce, to inda a ce kurayen za su fito ga awakai, barnar da za su ma wannan awakai ba shi da yawa kamar barnar da fatar duniya take ma addinin musulmi, in ji manzon Allah. Garke ne na awakai, ga kuraye sun tinkari wannan garke. Manzon Allah ya ce, ma ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali. Idan mutum ya sa kwaɗayin ya samu dukiya, da zaran musulmi ya sa wannan kwaɗayi maransa, manzon Allah ya ce to ta'adin da wannan kwaɗayin zai yi ma addininsa ya fi ta'adin da kura za ta yi magarken awakai. Da zaran ka sa burin dukiya, an gama. Yanzu ka dubi rayuwar da ake arewa, musulmi ne zai iya kashe musulmai saboda me? Saboda ya samu dukiya. Bai damu ba. Da zaran burin tara dukiyar ta zo, manzon Allah ya ce musiba ya shigo. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce wa sharafi lidinihi. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5620. Malamai suke cewa don haka yasa annabi ya dinga kyamatar mana abin da ke da alaka da fatar samun duniya ta kowace hanya. Idan ma za ka nema, ka yi riko da sababi mai kyau wanda zai samar maka yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 11, shafin 242, ya ce abubuwa guda biyar dalilin burin duniya. Wato musulmi yana samun abubuwa guda biyar. Ya tawalladu min tulil amal, mutum ya tsawaita fatar duniya, ko dai dukiya ko mulki, ya naci yana ta wannan fatar a rayuwar shi, abubuwa guda biyar za su same shi. Na ɗaya, alkaslu an ta'a, zai samu musiba ta kasala game da ayyukan ibada. Ƙa'ida ce, duk wanda ya sanya buri a rayuwarsa, tunaninsa ya zan yi samu dukiya, ya zan yi in samu kaza, to wajen biyayya ga Allah dole ne akasi, saboda rayuwar manzon Allah ba haka take ba. Na biyu, at-taswifu bit-tauba. Zaka ga wannan mutumin bai damu da yawan zunubi ba, saboda haka shi tunaninsa, ai Allah mai karɓan tuba ne, bari zan yi kaza, gaba sai in tuba. Duk wanda ke tunanin ya samu duniya, in bai samu ba, ai shedan zai samar tunanin ya saba ma Allah ya samu abun. Idan a ce to ai zunubi ne, ya ce ai gaba sai ka tuba. Ya manta cewa Allah ba a mai dabara. Ya ce na uku, arragabatu fi duniya, kwaɗayin duniyar ƙaruwa take. Duk sa'ilin da ka buɗe guri a rayuwarka kana son duniya, ƙaruwa yake. Shi yasa ka ga al'amari na ɗan siyasa, farko ya yi kansila, in ya gama kana jin komawa gona zai yi? A'a, sai kuma ya fara tunanin a ciyaman ne. Daga ciyaman fa sai gaba.
Ba shi kaɗai ba ne, haka al'amarin duniya yake, in ji manzon Allah. Ƙa'ida ce, saboda haka ragabatu fi duniya tazidu wa tashtaddu alai. Na huɗu, Ibnu Hajar ya ce annisyanu fil akhirah. Duk wanda ya sa duniya kaɗai a gabansa, to insha Allah sai ya manta lahira. Kullum bukin da ake babu lissafin za a mutu, sai dai mutuwar ta zo kwatsam ba a shirya ba. Ya ce na biyar, alƙaswatu fil qalbi, zuciyarsa za ta bushe. Saboda haka in mutum ya sa duniya a gabansa, in ka lura da rayuwar shi, za ka ga a kwana a tashi lalacewa yake. Da ya fi yanzu, yanzu ya fi gobe, haka ake ta tafiya. Saboda ita duniyar lalata zuciyarsa za ta yi ta yi har a wayi gari gaba ɗaya imanin Allah ya cire shi daga zuciyarsa. Shi yasa manzon Allah a lokacin da sahabbai suka ce masa, ya Rasulullah, mu nema maka katifa, sai manzon Allah ya ce, me ya gama ni da duniya? Wato duk abin da za a yi in dan duniya ne, manzon Allah ya ce a babu, banda ni. Li'anna riqatahu wa safa'ahu inma yaqa'u bi tadhkir al-maut wal qabri was sawabi wal iqab. Abin da ke sa zuciyar mutum ta yi laushi shine tunanin mutuwa, shine tunanin za a samu lada a kiyama, shine tunanin azabar Allah, shine tunanin musibin da ke gaban ɗan adam. To idan mutum ya zama duniyar ya sa a gaba, waɗannan tunanin sun fita daga zuciyarsa. A suratul Hijr aya ta 3, Allah subhanahu wa ta'ala haka ya faɗa mana, ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu. Allah ya ce ma annabi ƙyale su, su ci su ɗan mori rayuwa, sannan buri ya shagaltar da su. Sai ya ce fasaufa ya alamu, da sannu za su sani. Wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Wanda ya nuna maka gurin da duk kake akwai iyakarsa, in ajalin Allah ya zo an gama. Wanda ya zo cikin Fathul Bari, yana mujallar na 11 shafin 240. Saboda haka Ibn Hajar ya ce qala jumhur hiya ammatun, wato wannan ya game dukkan mutane, wanda ba wai kafirai kaɗai ba ne. Duk mutumin da zai sa guri a gabansa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Hijr a farkon sura, zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu. Ba kafirai kaɗai ba ne, hadda musulmi. Duk inda musulmi ya sa guri a gabansa, to gurin nan zai shagaltar da shi. Wa fihi zajrun an inhimaki fi malazid dunya, wanda wannan ke tsawatar mana duk abin da ya shafi moriya da kuma daɗin duniya, mu ringa shigansa a hankali. Ko menene ya shafi rayuwar duniya, ka ringa shigansa a hankali. Allah bai hana ka jin daɗin duniya ba, amma ka yi kaffa kaffa ta inda ba za ta jawo maka fushin Allah ba. Allah ya kare mu. Na ƙarshe, wanda shine na bakwai, shine at-tamanni fi dunya majbulun ala nafsi. Fatan nan da muke magana akai, fata kashi biyu ne, akwai fata mai kyau, akwai fata mara kyau. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa halittar ɗan adam da fata, ƙa'ida ce. Saboda haka aiki ne a gabanmu mu ringa tsaftace buri da muke a rayuwa da kuma fatar da muke kullawa a zukatanmu, wajibi ne. Saboda haka yasa la asima minhu illa man usim. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya harumu Ibnu Adam, dan adam yana tsufa, wa yabqa minhu isnatani, amma abu biyu ba sa tsufa. Ya tsufa amma abubuwa guda biyu ba za su tsufa da shi ba. Na farko alhirsu, kwaɗayi. Na biyu al'amalu, guri. Zai tsufa amma abubuwa guda biyu ɗin nan ba sa rabuwa da shi. Saboda haka kar ka yi mamaki duk tsufan mutum kaga yana da guri a rayuwarsa. Baya tunanin ya kusa mutuwa, a'a, shi tunaninsa gaba ma sai ya ƙara ninkawa. Ko da dai ya san an kusan, amma dai yana nan ya saki jiki saboda yanda Allah ya haɗa guri na duniya da halittan ɗan adam. Saboda shaidan yana da rabo a jiki, don haka yasa da ɗabi'a ta mutum da guri na duniya a makale suke, suna haɗe. Hadisin Anas yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 8173. Na biyu, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya zalu qalbul kabiri shaban fisnatain. Zuciyar tsoho ba ta gushewa budurwa ce akan abu biyu. Wato in kaga tsoho komai nashi ya tsufa, Manzon Allah ya ce amma zuciyarsa budurwa ce akan abubuwa guda biyu, in ji annabi. Sai manzon Allah ya ce hubbid duniya wa tulil amali. Duk inda kaga tsoho, komi nashi ya tsufa, amma zuciyarsa, manzon Allah ya ce zuciyar tana nan a matsayin saurayi, yaro ne ƙarami ta wajen son duniya da dogon guri. Saboda haka inda ana magana son duniya, karka ce tsoho ban da shi, in ji manzon Allah. Za ka samu da tsoho da yaro ana ta gasa, ya za a yi a samu, saboda kowa fannin guda ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babun fil amali wa tulihi, hadisi na 6420. Na uku, hadisin Abu Hurairah har yanzu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a inna shaykha ya harumu, inna shaykha ya haramu wa ya ba'ufu jismuhu. Tsoho yakan tsufa, jikinsa yayi rauni, wa qalbuhu shabun ala hubbi isnaini, amma zuciyarsa tana nan da ƙuruciya akan san abubuwa guda biyu: tulil hayati, tsawon rai, wa hubbil mali, da son dukiya. Tsawon rai da son dukiya. Hadisin shi ma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1906, da Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 3749. Na huɗu, hadisin Anas bin Malik, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabaru Ibnu Adam, komai na jikin dan adam yana girma, wa ya kabaru ma'ahu isnan, yanda yake girma haka kuma abu biyu suke ƙara girma. Manzon Allah ya ce hubbul mali, son sa na dukiya, wanda wannan shi ya nuna maka son da tsoho yake ma dukiya ya fi so da yaro yake ma dukiya, saboda yana girma son ma girma yake, in ji manzon Allah. Wa tulul umr, da son ya daɗe a duniya. Ba mai son ya daɗe a duniya kamar tsoho, ya fi son ya daɗe fiye da yaro. Kai yaro za ka ɗauka ai waɗannan kuma su yanzu jira suke suna istighfari, yana ganin shi ai ya ma fi ka son ya daɗe a duniya. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu man balaga 60 sana, wanda al-Imam Bukhari musamman wai babin da ya kawo hadisin. Babin shine idan Allah ya barka ka shekara 60, faqad a'azara Allahu ilaihi fil umri, in dai rayuwa ce Allah ya katsa hanzarinka. Sunan babin kenan, kayi 60 baka da excuse a lahira. Sunan babin kenan. Sai kawo hadisin nan. Wato ƙarƙashin hadisin babin gashi dai abin da annabi ya faɗa, in an yi 60 an katse hanzari. Amma fa ga abin da manzon Allah ya faɗa, idan an yi 60, mai 60 ya fi kowa fatan ya ƙara wani 60. Allah kyauta ƙarshen mu. Saboda haka a ƙarshe, babban abin da ke zama taimako ga musulmi game da control na fata a rayuwarsa, na fatan ya samu wani abu, in ma duniya in ma lahira, control ɗin shine abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, abin da ake kiransa al'inabatu. Wato Allah ya halicce mu, ya sa mana ɗabi'a ta fatar mu samu wani abu, in ma duniya in ma lahira. Wannan fatar tana cikin ɗabi'ar mu. To zaka ce ya za mu yi mu tsira? Abin da ke sa ka tsira shine al'inaba. Duk inda ka je Allah ya yi magana akan al'inaba a cikin Alƙur'ani, to waraka ce ga musulmi. Saboda haka yasa aka samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iktarabatis sa'atu, sa'ar ƙarshe ta matso, duniya tana zuwa kusa ƙarewa. Sai manzon Allah ya ce wala yazdadu nasu ala duniya illa hirsa. Duniyar ta kusa ƙarewa, su ko mutane sai ƙara kwaɗayinta suke. Sai manzon Allah ya ce wala yazdaduna minallahi illa bu'da, ba sa ƙara wani abu ga Allah face daɗa nisanta. Idan duniya ta kusa ƙarshe, za ga jama'a sun fi kwaɗayinta, gashi ta kusa ƙarewa, sannan kuma suna daɗa nisantar Allah Tabaraka wa ta'ala. So abin da ke sa kaga zunubi yana yawa, fasadi yana ƙaruwa, saboda duniyar ta kusa ƙarewa. Da yake tana kusa ƙarewa, imanin yana daɗa raguwa, sannan mutane na daɗa kwaɗayin ita duniyar kuma a lokacin da ma za ta ƙare. Ta kusa ƙarewa ana kwaɗayinta, sannan kuma ana daɗa nisantar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yasa duk abin da zai iya sa ka manta lahira, duk abin da zai sa ka manta makomarka, wannan abin ka nisance shi. Ko fata ce ta shigo ranka, ta wannan fatar ka auna ta. Wannan shi ake ce ma al'inaba. Al'inaba ita ce hisabi da musulmi yake makansa a yau da kullum. Don haka yasa in ka dubi Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Wani mutum ne ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, allimni wa aujiz, ka koya min ilimin addini kuma ka ban takaitacce. Sai manzon Allah ya ce, idza qumta fi salatika, in ka tsaya za ka yi sallah. Sai manzon Allah ya ce, fa salli salata muwaddi'in, sallar da za ka yi, kai sallar mai ban kwana. Kaga kenan al'inaba, idan sallah za ka yi a samu al'inaba. Lokacin da ka tsaya za ka yi sallah, ka ringa tunanin ba mamaki fa sujudar ƙarshe zan ma Allah. Shine al'inaba. Ka riƙa mai da rayuwarka ga Allah da'iman. Idan neman kuɗi za ka yi, a samu al'inaba. Sana'ar da zan yi ɗin nan, a'a, wannan ƙoƙari da za mu yi na kwangilan nan, ina ne za mu iya tafiya wuta? A wannan harka da aka ƙulla, ina muka bar Allah da manzon shi? To wannan shine al'inaba. Ka san da yawa ba ma yin wannan, ba ma yi wa kanmu hukunci, saboda haka sai abin ya zo an wuce, sannan daga baya ma za a fara tambaya, anya ku harkar nan ma an yi ta daidai? Ai kafin a yi harkar ita ce ake samun al'inaba. Duk abin da za ka yi, ko da aure za ka nema, ko da dukiya za ka nema, ya zama akwai al'inaba, kana wa kanka hisabi. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala musamman ya yi mana gargaɗi cikin ayoyi a jere, wanda yana daga cikin wato albarkan da Allah ya sanya ma suratu Zumar, aya ta 53 har zuwa aya ta 58. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ƙul, ka gaya musu, ya ibadi, ya ku bayina, alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ka gaya ma bayina, duk wanda yayi aiki na laifi, komai yawan zunubinsa, kada ya yanke tsammanin rahamar Allah. Allah ya ce ka gaya musu, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Allah shine mai yawan gafara, Allah shine mai yawan jin kai, amma ga ka'ida, anibu ila rabbikum, ku riƙa komawa ga Allah. Wannan shine al'inaba. Sana'a kake yi, kwangila kake yi, duk wata harka da kake, a samu al'inaba. Idan dukiya ta zo gabanka, a samu al'inaba. Kai, wannan dukiya, to ina kuma muka saba ma Allah? Wannan shine al'inaba. Don mutumin da zai riƙa komawa ga Allah, ya miƙa rayuwarsa ga Allah, to ya tsira. Allah ya kira mu ya ce mu yi haka, min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsaru. Kafin azaba ta zo muku, in ta riga ta zo ba za a taimake ku ba. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Allah ya ce ku bi wa'azi da ake muku mai kyau, ana karantar da ku abin da zai tserar da ku a kiyama kafin azaba ta zo muku kwatsam lokacin da ba ku tsammanin zuwanta. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. In ji Allah ya ce ana ce muku ku samu al'inaba domin kada a tashi a lahira mutum ya riƙa nadama ya ce, kai, na yi sakaci, na yi sakaci ta sashin addini, an bani dukiya, an bani kaza, an bani kaza, amma ka duba gefen lahira ban yi komai ba. Allah ya ce wannan ne yasa ake gargaɗin ku. Wa in kuntu lamina sakhirin aw taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin. Ko mutum ya tashi a lahira yana cewa ni da Allah ya shirye ni, to da na zan cikin masu kiyaye dokokinsa. Aw taqula hina taral azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Ko mutum lokacin da yake ganin azaba ya riƙa gurin ina ma a ce zai dawo duniya ya gyara aikinsa ya zan cikin mutanen kirki. Shine sai Allah ya ce bala qad ja'atka ayati, ayoyi sun riga sun zo, amma wa'azi fa kazzabta biha, ka ƙaryata, wastakbarta, ka yi girman kai, wa kunta minal kafirin. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kazabu ala allahi wujuhuhum muswadda. Sai Allah ya tambaya, alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin? Ashe a jahannama babu makoma ga masu girman kai? A ƙarshe sai Allah ya ce wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim, waɗanda suka ringa kiyaye Allah. Allah ya ce bi mafazatihim, saboda tauhidinsu, wannan ƙoƙari na tantance al'amura a rayuwarsu, dalilin haka Allah zai tseratar da su. La yamassuhum su'u wa lahum yahzanun. Waɗannan wata cuta ba za ta same su ba, kuma ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama. So al'inaba tana da muhimmanci. Al'inaba hisabi ne, musulmi ya ringa kansa hisabi. Duk abin da za ka yi a rayuwarka ka yi hisabi, to wannan Zai sa mutum ya tsira daga haɗari na abin da ya shafi fata wanda take da alaka da duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan wannan majalisi, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. Akwai wanda ya rubuta tambaya wancan karatu da muka yi, yana cewa to shi ina hukuncin salati a huɗuba ta Juma'a? Lokacin da muka ce ko da huɗuba gajeruwa ce mutum yayi tana isarwa, idan liman yayi gajeruwar huɗuba tana isarwa. Shine mutum yake tambaya, to idan aka yi huɗuba ba a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan huɗubar ta inganta ko bata inganta ba? Babu shakka malaman sunna, akasarin malamai sun ce salati ga Annabi ba sharaɗi ba ne a huɗuba. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sharaɗi ba ne. Babu shakka yana da kyau a yi salati ga manzon Allah idan liman yana huɗuba, amma misali idan liman ya gama huɗuba bai yi salati ga Annabi fa, huɗuba ta inganta. Wannan yana cikin Al-Mughni, mujallal na 3, shafi na 175. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.